'Yan siyasa mu na yanzu me suka yi na a zo a gani da har za a ce 'ya'yansu sun cancanci ma wai su gaje su ko kuma su tsaya wani takarkari na kujeru?
Ana ci gaba da samun saɓanin ra'ayi tsakanin wasu 'yan Najeriya kan yadda 'ya'yan wasu fitattun 'yan siyasa, musamman waɗanda suka taɓa riƙe manyan muƙamai, ke fitowa takarar neman kujeru a matakai daban-daban. Wasu na ganin hakan ba shi da wani aibu kuma suna goyon baya, yayin da wasu kuwa ke kallon lamarin a matsayin wani yunƙuri na mai da mulki a gida ɗaya da kuma amfani da sunan iyaye wajen neman muƙamai. Malam Auwal Sabo na daga cikin 'yan kishin ƙasa masu adawa da haka, domin a cewarsa daga na gaba ake gane zurfin ruwa.
In ka koma da baya, ka ɗau Sardauna, ka ɗau Tafawa Ɓalewa daga arewa, su aka ba makullin Najeriya kuma su suka kawo wa Najeriya ci gaban da har yau sunansu ba zai gogu ba. Amma kaga ba wanda ya ɗau ɗansa ko ya sako ɗansa ma a cikin siyasa, wanda su ne a haƙo, su ya kamata, tunda su suka samo wa Najeriya ci gaba, su ya kamata ma a ce an lalubo 'ya'yansu ma an ɗauko. Ba na goyon bayan 'ya'yan 'yan siyasa wannan zamanin su tsaya mana takara.
Daga cikin misalan waɗanda suka bayyana a fagen siyasar Najeriya akwai Mustapha Sule Lamido, Adamu Atiku Abubakar, Umar Abdullahi Umar Ganduje, Bello El Rufa'i da kuma Yusuf Buhari a baya-bayan nan. Idris Garba Sagagi na da hangen cewa akwai yiwuwar 'ya'yan su fi iyayen nasu ma taka rawar gani a fagen siyasa, musamman ta ɓangaren samarwa da al'ummar zamaninsu abubuwan da za su yi daidai da rayuwarsu.
'Ya'yan sukan canja, inda misalai ne sai a ba da misalai da yawa akai. 'Ya'yan suna fin wasu iyayen da yawan su ƙoƙari, duba da yanda yanayi na zamani ya zo da ƙirƙire-ƙirƙire na zamani da fasahohi na zamani da manya-manyan ayyuka da ake yi na zamani, wanda su iyayen a baya ba su samu damar gabatar da irin wannan ayyukan ba, amma yanzu 'ya'yan za ga suna gabatar da wannan manya-manyan ayyukan wanda iyayen a lokacin su babu fasaha ta zamanin da za su iya gabatar da wannan aikin. So abu ne mai kyau tunda iyayen su suka ba 'ya'yan tarbiyya mai kyau kuma sun nuna musu hanyar mulkin yanda in sun zo, in rabo ya sa sun gaje su, za su yi nasara.
A hannu guda, masu sharhi kan siyasa irin su Dr. Kabiru Inuwa Dukawa na nuni da cewa kundin tsarin mulkin Najeriya bai hana kowa tsayawa takara ba, muddin ya cika sharuɗan da aka tanada. Sai dai babu inda ya bayar da damar yin cushen ɗan takara ga al'umma, domin kuwa akwai tsare-tsare da kuma matakan da aka tanada.
Dama ce ta kowa da yake da ita na ya shiga a dama da shi, ya zaɓa ko a zaɓe shi. To amma abin da yake ya bambanta musamman ga yawancin 'yan siyasa na Afirka, musamman ma a Najeriya. Za ga cewar a iyaye 'yan siyasa, manyan 'yan siyasa, duk lokaci ya yi an daina yayin su ko kuma tsufa ya zo musu, da suna ta ƙoƙarin su ga sun kimsa 'ya'yansu ko kuma wasu jininsu domin su kamar wakilce su a duk abin da ake na dimokuraɗiyya. To idan da yi za a yi a fannin dimokuraɗiyya, za su shiga zaɓe ne firamare alal misali, sannan su fito jama'a su zaɓe su akan cancantar su da dacewarsu, to ba za a samu wani ɓacin rai a kanta ba. Jama'a ne suke neman waɗanda suka dace, suka yarda da su wakilce su don amincewa, kuma suka ba su suke zaton za su kyautata musu. To idan an dubi wannan akan fanni irin na siyasa, sai ga ba dacewa ba ne. Ka yi wa uba bauta, sannan maimakon ya bari a ɗauko wani wanda ya kuma dacewa ya yi, sai ya kuma ɗoro ɗansa, ka yi wa uba bauta, ka yi wa ɗa bauta. Kuma da godiya a cikin irin wayannan abubuwan, to da sauƙinta.
Yayin da muhawara ke ci gaba da wakana kan batun, abin da ya bayyana daga mahangar masana shine fifita cancanta, gaskiya da hidimar jama'a na daga cikin matakan dubawa kafin yanke hukunci maimakon duba suna ko asalin iyali. DW Hausa, Salisu Ado Suleiman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.